Gidan Uncle, littafi na 13. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 13, yayin da littafin da ya gabata littafi na 12, muka dakata daidai inda cike da ƙwarewa yana jin manhudinsa na wani irin gip gip tare da wani irin hananiya tare da zabura. Jin irin miƙewar da joystick ɗinsa ta yi ya sanya gabansa faɗuwa, saboda ya san yanayin miƙarta kala biyu ne. Idan za ta yi sassauci ya sani, idan ma ba za ta yi ba ya sani. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, mun dakanta ne a gurin. To yanzu za mu wuce kai tsaye da ni da ku duka ko, tun da dai ba ni kaɗai ba ne nake yi. Ɗayan hannun nasa ya ɗora saman lafiyayyun bobs ɗinta da suke tsaye, ya fara wasa da su cike da ƙwarewa, yana sakin nishi mai wahalar mantawa duk da tsoro da gajiyar da ke damunta, amma idan ya fara yi mata wannan salon ba ta sanin sanda take amsa masa. Hakanan kuwa aka yi yau ɗin ma taya shi ta fara yi cikin alamun salonka yana ratsa ni. Ta ture shi, ta cire rigarta, daga ita sai bra and panties, ta kwanta a jikinsa tana kiran sunansa cikin muryar kisa. Ya amsa mata tare da sake ɗaura hannuwansa saman lumtsatsun lumtsatsun bobs ɗinta. Ya miƙe zaune da ita a cinyarsa, ya kwantar da ita a jikinsa tare da sa hannu ya janye bra ɗin, ya sanya bakinsa yana tsotsar su cikin ƙwarewa da iyawa. Ɗayan hannun nasa yana cikin pant ɗinta, yana wasa da ass ɗinta, yana turawa a hankali, yana jin yadda gurin yake jiƙa da ruwa. Kawai so yake ya ji ana ƙanƙan ƙanƙa. Jikinsa har wata rawa yake wajen jan bel ɗin bra ɗin. Ya tashi tsaye, shi ma ya cire komai nasa, ya dawo ya kwanta, ya ɗaga ta samansa, ya saita a barsa ciki, ya fara having sex da ita. Wata ƙarar azaba ta yi saboda irin shigar da yi mata. Dakatawa ya yi da sai da ya ji ta yi ajiyar zuciya, sannan ya fara sata, ya fara safa da marwa cikin jikinta. Da ƙyar suka iya a round ɗaya. Ya mayar da ita ƙasa, ya koma samanta, ya ci gaba da kashe arna. Ita kan wata irin hautsinawa marata take yi, tana jin wani mugun ciwo. Duk yadda za ta yi ta nusar da shi akwai matsala, amma ya kasa ganewa, sai da ta yi doguwar sumar da ta hana sanin ya gama sukuwarsa ya sauka a kanta. Cikin dare ta farka, ta fara buɗe idonta a hankali, tana kallon yanayin ɗakin. A fili ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kam na zama kwastoma, kwastoman likitoci. Yau kuma me ya kawo ni nan?" "Jarabar mijinki, jarabar mijinki mana Umaima, wadda nan gaba kaɗan za ta aika ki lahira. To bari ki ji na faɗa miki, wallahi daɗin ku ya ce dole ne a raba ku, idan ba haka ba kashe ki zai, tunda ba hankali gare shi ba. Kwanan nan babu daɗewa kika shiga irin wannan yanayin, kwanaki 2 a asibiti ba ki san waye akan ki ba. Gashi yanzu an kuma sati guda kina kwance ba ki san ma waye akan ki ba. Haba haba Umaima, kina da hankali kuwa? Anya wannan zaman da shi ai masifa ce." Shi da bakin sa ce tun 9 na dare ya fara abin, bai dawo hayyacinsa ba wai sai 2 na dare. Tun yana zuba miki maniyinsa har sai da ya koma yana baki jini jiki. Bai ankara da halin da kike ciki ba sai da ya ji wani abu ya jika gadonku. Ya miƙe ya duba, ya ga jini kike ta zubarwa, shi ma penis ɗinsa tana feshin jini. Sannan ya fahimci barnar da ya yi. Yanzu haka daga ki har shi sai da aka ƙara muku jini, sannan aka ɗaure miki mahaifa saboda cikinki da yake barazanar barewa, shi ma ya bi rariya. Ba ƙaramin firgita ta yi da kalaman Hajiya ba, dama hakan tana faruwa da gaske. Wannan lamari da ɗaure kai yake. To wai ma menene matsalar Uncle Hamid ne? Gaskiya wannan abun nashi ba lafiya ba ce, rashin lafiya ne. Tunanin da ta rinka yi kenan har Hajiya ta haɗo mata tea, ta zo ta zauna kusa da ita, ta taimaka mata ta tashi, ta kuskure bakinta, ta fara bata tana sha. A hankali ta kuwa sha da yawa, sannan ta koma ta kwanta. Daidai lokacin daɗin su ya shigo shi da Hamid ɗinsu. Idon su ya sarƙe da juna, wani abu ya ji mai ciwo ya bijiro masa. Kullum su ba sa da matsalar da ta wuce ta sex. Wannan wace irin ƙaddarar rayuwa ce ne? Wai me mai wahala yanzu gashi har ta kai lokacin da iyayen nasu suke ƙoƙarin raba su a cikin wata ɗaya da 'yan kwanaki. Abubuwa da dama sun faru, shi kan wannan wace irin masifa ya tsinci kansa a ciki ne?
Matsawa ya riko hannuwanta ya ce, "Baby na, ya jikin naki?" Hajiya ce ta yi saurin janye hannuwansa daga na Umaima. Ya ɗago ya kalle ta, idanuwansa tab da ƙwalla. Ya sake kallon Umaiman da ta lumshe idanta cike da tausayin ɗan uwan nata kuma mijinta. Ji take yi dama ana sauya kaddara, ita kam da ta sauya mijinta ta sa ya zama lafiyayyen namiji daidai da ita, saboda tana son mijinta so na hakika. Muryar Hajiya ta tsinkayo tana cewa, "Ka ga Hamid, idan baka fita harkar marainiyar Allah ba zan saba maka, wallahi zan sallama ka ka bi duniya ka lalace. Hamid, wannan wace irin rayuwa ka zaɓa wa kanka? Tunda nake ni kam ko a hikaya ban taɓa jin namiji irin ka ba. Hamid, aure babu shi tsakaninka da Umaima saboda ka fi ƙarfinta, ba za ta iya ba. Kuma wallahi ka ji na rantse, muddin ina raye Umaima ba za ta sake zama ƙarƙashin inuwar aurenka ba. Tunda kai baka da lissafi, ka samu yarinya karama sai kwakule ta kake yi, kana neman kashe mata rayuwa da salon zaluncinka." Babbar magana. To, masu saurare, a littafin Gidan Uncle kenan kuke saurara daga bakin Abubakar Sadiq Namiji One, wanda ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar, kuma mallakar nata ne. A littafin da ya gabata, a ci gaba da karanta littafin a Gidan Uncle, a jama'ar wannan shashi ba na ganin comment ɗinku. Ana gab da dakatawa, duk da ma a kaso uku yanzu an yi ɗaya. To, matuƙar babu comment, ya kamata a san me yake faruwa akan labarin nan. Shin yaya, yana tafiya ko baya tafiya? Ta, shine magana. Eh mana, gaskiya na faɗa ai ko? Ta. Kallon Hajiya yayi da sauri ta yi baya taga-taga za ta faɗi, zai faɗi. Mene? Kallon Hajiya yayi da sauri ta yi baya taga-taga, yayi baya taga-taga zai faɗi. Dadi yayi saurin tarosa, zamewa ya zauna a ƙasa da daɓar kamar ɗan bori yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana bin kowa da ke ɗakin da kallo, idansa yana yawa tsakanin mutum uku. Ya ma rasa tunanin da ya kamata zuciyarsa ta yi masa a daidai wannan lokaci. Haɗa ka hadda Hajiya haɗa kaya Hajiya ta hauyi tana ta faɗa tare da mitar, babu wanda isa ya sa ta sake bashi Umaima. Shi dai kallon ta kawai yake har ta gama haɗa kayan ta fita. Tana fita ya miƙe ya damƙo hannun Umaima, ya damƙe ta sosai, jikinsa na rawa, ya ce, "Kada ke yarda a raba mu Umaima, wallahi ba za ki taɓa iya rayuwa da wani namiji ba, saboda na riga da na hora ki da yanayi na, ni ma kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ki fahimci hakan kafin Hajiya ta yi nasarar raba mu." Bin hannunsa take da kallo tana jin wani mugun tausayinsa. Allah ya sani tana son mijin nata, amma wannan karon ba za ta ba Hajiya kunya ba, gara a raba su ɗin tunda Allah dai bai halicce su iri ɗaya ba. Ya fi ƙarfinta. Sun koyar da kansa ya yi daidai wuyanta, ya ɗora ɗan ƙaramin bakinsa ya sauke mata wani hot kiss mai garɗi. Suka sauke ajiyar zuciya tare. Ya ci gaba da tafiya da yawo da harshensa har zuwa bakinta, ya ɗora lips ɗinsa a saman bakinta, ya fara sake mata wasu zafaffun saƙonninsa. Bata iya hana shi ba, sai dai hawaye da yake bin kuncinta. Jin ɗumin hawayen nata ne ya sa shi jan bakinsa daga nata. Daidai lokacin Hajiya ta buɗe ƙofar ta shigo. Tsayawa ta yi turus ganin yadda ya yi nil a gabanta. Ya ɗora kansa a cinyarta yana sauke ajiyar zuciya, ita kuma hannunta yana saman kafaɗarsa. Wani takaici ne ya sa Hajiya ƙarasa shigowa ɗakin, ta matsa ta sanya hannuwanta ta ture shi, ta fige hannunta ta miƙe da ƙyar saboda rashin ƙwarin jiki. Suka fita. Bin su yayi da kallo, shi kansa ya sani daga lokacin da ya fara having sex having ɗinta zuwa yanzu ba ƙaramar rama Umaima take yi ba. Da ƙyar ya iya miƙewa ya bi bayan su, jikinsa a matuƙar sanyaye. Ga mamakinsa, maimakon ya ga Hajiya sun nufi motarsa ya kai su gida, sai ya ga sun shiga motar Daɗi ya ja sun tafi. Shi ma tasa motar ya shiga yana bin bayan su. Maimakon su yi hanyar da za ta kai su Zungeru Road, sai ya ga sun yi kwana sun nufi hanyar da za ta mai da su Sokoto Road. Mamaki ne ya kama shi, bala bala ya juya kan motarsa shi ma ya bi su, ya ga inda za a kai matarsa a wannan lokaci. Suna shiga suka yi fakin suka fita a tare, idon su ya sarƙe da na juna. Kallon su Hajiya ta yi, ta matsa gabansa, ta ja hannuwansa ta mayar da shi jikin motarsa, ta ce, "Waya maza juya ka tafi gidanka, yau dai ba ma buƙatar ka." Ajiyar zuciya ya ce, "To Hajiya, ki bani ita ma mu tafi gidanmu, da dare yayi sosai kuma tana buƙatar hutu." Mari ya ji an ɗauke shi da shi, suka dafe kunci a tare. Ba ita aka mara ba, amma sai da ta ji cikinta ya hautse ne. Ta yi saurin kallonsa suka haɗa ido yana cije leɓensa. Kaɗa masa kai ta yi, ta juya ta shige gidan da sauri, ta nufi tsohon ɗakin da ta faɗa saman gado ta saki kukan da ta ita kanta bata san dalilin yin shi ba. Shin na raba su da za a yi ne, ko kuma marin shi da aka yi, ko kuma Yau da za ta yi missing ɗin wannan abun. Tana nan kwance bata san ya sunkuya ba, ta ji Hajiya tana ta sababin bala'inta, wai idan har ya ƙara zuwa gidan ma sai ta ci mutuncinsa. Jikin Umaima ba ƙaramin sanyi yayi ba, lamarin Hajiya yana bata tsoro, ta rasa me yasa ita uwar da ta haife shi ma ba ta tausayinsa, ba ta yi masa uzuri. Ita dai komai ko ma ya ne tana son mijinta haka, amma ba za ta ƙara musa musu ba, za ta yi musu biyayya a matsayinsu na iyayenta. Da wannan tunanin da tashi ta yi wanka ta dawo ta kwanta da tunanin Uncle Hamid ɗinta a ranta. Juyi kawai take tana tunanin yanzu da suna tare da tuni tana kwance a jikinsa yana shayar da ita salansa, da haka bacci ya ɗauke ta. Cikin dare wajen ƙarfe 2 ta ji wayarta tana ringing, bacci take amma ba sosai ba, don haka bugu biyu ta ɗauki wayar. Nan ban Hamid ta gani, ta yi ajiyar zuciya, ta kara wayar a kunne ta ce, "Hello uncle, ba kai bacci ba?" Numfashi ta ji ya sauke tare da gyara kwanciyarsa ya ce, "Ina zan yi bacci baby, bayan na san ana shirin raba ni da ke, kuma kin ba da haɗin kai. Yanzu ashe Umaima za ki iya yarda a raba mu bayan kin san cewa ina son ki? Wallahi baby ba zan taɓa yarda a raba ni da ke ba, don Allah kada ki ba da ƙofa, kin ji?" Ya yi magana ne da suka tambaya, ita dai bata iya ce masa komai ba sai ajiyar zuciya da ta yi. Ya sake cewa, "Na san kin sani ina son ki, zan yi miki komai baby, zan daina takura miki. Wallahi kada ki yarda Hajiya ta yi nasarar raba mu, wallahi mutuwa zan yi Umaima, tun baki san kanki ba nake son ki, da son ki aka halicci zuciyata, ba zan iya rayuwa babu ke." Saurin katse wayar ta yi saboda karya karya mata zuciya da muryarsa take ƙoƙarin yin cillin waya. Ta koma ta kwanta tare da jan bargo ta ci gaba da baccinta, wanda ba don cikin jikinta ba da babu yadda za a yi ta yi bacci saboda zuciyarta babu natsuwa. Washe gari da sassafe ta tashi ta yi wanka ta yi sallah, kwata-kwata ta manta da Nihal da Maliha suna gidan, sai da ta ji ihunsu a falo ta fito da sauri, suka taso da gudu suka rungume ta suna murna da ta ga Nihal. Da ƙyar ta ɗaga Nihal saboda rashin ƙwarin jikinta. Rungumo ta yi tana murmushi ta ce, "Ashe har yanzu kuna nan yara na, na yi missing ɗinku da yawa, abban ku ya ki kai min ku ko?" Maliha ce ta ce, "Amma anti kin dawo nan gidan ko?" Kallon Hajiya ta yi ta gefen ido ta ce, "A'a, idan na ji sauƙi zan tafi gidana nima." Nihal ce ta shafa cikin ta ce, "Anti, uncle ya ce kin kusa ki haifa mana baby, bebin wasa ko?" Sun koyar da kanta ta yi cike da jin kunya, ta zauna a ƙasa ta ce, "Ina kwana Hajiya?" Kawar da kai Hajiya ta yi ta ce, "Kalau kalau na kwana, sai bakin cikin ki ke da sakaran yaron nan da bai san annabi ya faku ba. Wato saboda ke raina ni kin mai da ni gunzugun hailarki, kunzugun hailarki ko? Jiya saboda ina yi wa mijinki fada kika bar gurin, kewai daɗi miji ko? To bari ki ji wani abu Umaima, ba wai dan ina kin Abdulhamid ne yasa na ce sai na raba ku ba, saboda ceto rayuwarki ne. Wai ke daɗi miji, to ina ma kika sani, ina ma kika san daɗin mijin? Wannan mijin naki banda wahala me kika sani, me kika tsinta a wurinsa? Tun da ya huda ki ya shige ki, ba na jin kin taɓa cikakken awa 3 ba tare da ya azabtar da ke ba. Kullum cikin kwakular ke yake yi. Banda ma ke so kuwa ce iyakar zaman ki a gidansa, kin taɓa ganin yana yi wa uwar gidansa wannan haukan sex ɗin? Ina da bakin ki kiye cewa ba sa kwana ɗaki ɗaya, amma ke kin buɗe masa tsuliya sai haƙe ke yake yi kamar ya samu rami. To wallahi ba za a yi wannan haukan ba da ni. Kina ganin yanzu ba dan Allah ya sa an yi gaggawar kulle mahaifarki ba, da tuni shi ma wannan cikin ya yi miki sanadiyansa. Saboda haka babu batun shawara, umarni, babu ke babu shi. Ke garin ma zan bari da ke gaba ɗaya, gara ki nesa da shi, idan ba haka ba sai ya san yadda ya yaudare ki, tunda ke ɗin sakar ya ce baki da wayo. Ba ta yi magana ba har Hajiya ta gama faɗanta ta tashi ta nufi kicin. Miƙewa ta yi a sanye ta bi ta suka gama aikin, suna gamawa suka dawo falo. Lokacin Hajiya ta shiga ɗakin ta, zama ta yi a dining ɗin, ta ɗora kanta a hannunta, zuciyarta na yi mata wani irin ciwo, ba ta so kuma ba ta ƙaunar ta ji Hajiya na faɗin mugayen kalamai akan Hamid. Ji ta yi a rufe mata ido, ƙamshin turarensa ne ya sa ta sauƙi ajiyar zuciya, haka nan ta ji wani sanyi da farin ciki yana ziyartar zuciyarta. Janye hannuwansa ta yi ta kissing ɗin tafin hannunsa tare da ɗaga kanta suka haɗa ido, ya lumshe idonsa tare da sakin mata kyakkyawan smile da ke ƙara narkar da zuciyarta.
Sunkuyawa ya ɗora bakinsa saman nata, ya haɗe su, yana yawo da harshensa cikin bakinta, yana sakin ajiyar zuciya. Hannunta ta ɗora saman kansa, ta janye bakinta a nutse, tana jin wani irin ninninkin ƙaunarsa na zagaye jikinta. Duk abin da ke faruwa tsakaninta da shi bata taɓa jin haushinsa ba, sai ma tarin tausayinsa da ya samu guri ya zauna a zuciyarta. Ya sani, ta sani mijinta daban ne, ba shi da wani aibi bayan matsalarsa wadda ta riga da ta yarda kuma ta karɓe ta a matsayin ƙaddararsu. Ta sani raba ta da shi kamar raba ta da rayuwarta ne. To, lallai kan babbar magana. To, in kika rabu da shi mutuwa, kuma in kika zanna da shi ma mutuwa. Wayyo Allah, to ya za ta yi kenan? Duk ta yi wannan tunanin ne cikin abin da bai wuce minti 1 ba. Banda kamar ke Umaima, da ke kaɗai nake kambunki na riƙe, babu ranar da zan sake. Umaima, ke ta daban ce, da ke kaɗai nake burin gama rayuwata. Umaima, duk inda nake tunanin samun sauƙi na kasa samu, hatta kaka da nake tunanin za ta fahimce ni, jiya na kira ta, ta ki ɗaga wayata. Wallahi bana da burin cutar da ke Umaima, ke tawa ce, ni naki ne, ko babu aure tsakaninmu ni naki ne. Kada ki bar ni na zama maraya Umaima, na kaddara bani da kowa a duniya bayan ke, saboda ke kaɗai ce kike tausayi na, ke ce kika zaɓi farin ciki na fiye da naki. Na rantse miki da ubangijin da yake busa min numfashi, da a ce za a dawo min da littafin kaddara ta, sai na soke wannan sabo saboda kyakkyawar kaddara. Ban san yadda nake yi miki irin wannan cin ba Umaima, na fi kowa son na ga rayuwarki ta inganta, saboda na fi kowa son ki Umaima. Kada ki daina tausayi na don Allah, kada ki amince a raba. Rufe masa baki ta yi da sauri, tana hawaye sosai, kalamansa suka kashe mata jiki. Fadawa ta yi jikinsa, tana jin wani ninninkin tausayinsa da ƙaunarsa. Ta ce ya isa, na ce ya isa Abdulhamid, na yarda kai nawa ne, ni taka ce, ba zan taɓa gudunka ba, kuma ba zan taɓa daina tausayinka ba. Ina son ka fiye da son da nake wa cikina da ke jikinka. Na fi buƙatar ka fiye da kowa da komai a duniya, amma hakan ba zai hana mu yi ma iyayenmu biyayya ba. Ka yi haƙuri, duk inda za ni a duniya bana da gwanin da ya fi ka. Kai ne gozona kuma kai ne jarumina. Dole dole dole, ko ana so ko ba a so, a bar ni da kai, saboda sun sani ba zan taɓa iya rayuwa da wani ba. Maharin da ta ji ne ya sanya ta saurin janye jikinta. Hajiya ta gani tsaye a kansu, shi kuma yana dafe da kuncinsa, hawayen da ke bin fuskarsu sun nunnunku. Bakinsa yana rawa, ita ma nata yana rawa. Ta ce Hajiya kika mare. Bata ida rufe bakinta ba, ita ma ta kai mata marin. Yayi saurin janyewa, ta sauke ta same shi. Ya miƙe jikinsa na ɓari, ya fige hannuwanta, amma Hajiya ta yi saurin riƙe ta, ta ce in dai nono na ka sha ka girma har ka kawo yanzu, to ina baka umarni ka saki Umaima a yanzun nan ba tare da ka ƙara daga kafarka ba. Idan ba haka ba kuma na ɗebe maka albarka da kake takama da ita. To, babbar magana. Juyowa suka yi a tare cikin mamaki dukkan su kallon Hajiya da take yin kicin kicin ta riƙe Umaima gam tare da ƙara daka musu tsawa ta ce ka sake ta na ce Hamid, wallahi ka ji na rantse gidan nan yau da gani sai ku, daɗin ku baya ƙasar nan, saboda haka dole ka sake Umaima, ba za ka kashe marainiyar Allah ba. Hamid, tsine maka zan yi idan ka ƙi mini biyayya. Cikin tsananin tashin hankali ya zube a gurin, muryarsa na wata irin karkarwa ya ce na roƙe ki Hajiya, ki yi min rai ki ceci rayuwata, wallahi ina son matata, ita kaɗai ta saura mai tausayi na a duniya. Hajiya kada ki raba mu, wallahi na yi miki alƙawarin ba zan ƙara kusantar Umaima ba har abada, amma ki bar mu tare Hajiya, tana so na ina son. Ɗauke shi ta kuma yi da wani mari ta ce ba wai tausayinka ne ba na ji ba, amma kai ma ka san zamanka da Umaima cutarwa ne a gare ta ita kanta, saboda dole a nan ka sake ta. Miƙewa yana layi kamar ɗan giya, ya nufi ƙofa zai fice. Umaima ta yi saurin riƙo shi cikin kuka ta ce mai ban tausayi ta ce kada ka fita cikin tsinuwar mahaifiyarka uncle, ba wai saboda wannan dalili ne kawai Hajiya take son raba mu ba, tana son raba mu ne saboda bana da kowa, bana da gata. Dan girman Allah Hamid, kada ka saba wa umarnin Hajiya, ka sake ni, ka sake ni Hamid, Hamid ka sake ni nace. Rufe mata baki yayi yana girgiza mata kai, amma ya kasa cewa komai sai rawa da jikinsa yake. Ya janyo Umaima ya haɗa ta da kirjinsa. Allah ya tsin.
Da sauri Umaima ta janye jikinta daga nasa, ta can kukuyin wuyansa, ta ce, "Wallahi ba za ka taɓa kasancewa cikin tsinuwar mahaifiyarka ba a kaina. Dole ka sake ni Hamid, ko kana so ko baka so." Ƙara rufe mata baki yayi da sauri yana girgiza mata kai yana hawaye, tausayin kansa cikin tausayin cikin tashin hankali ya ce Hajj katse shi ta kuma yi ta ce, "Wallahi sai ka sake ta Hamid." Cikin fitar hayyaci ya ce, "Shikenan, na sake ki saki ɗaya." Bai ida ƙarasawa ba wani mugun jiri ya ɗebe shi ya baya kansa ya haɗu da gilas ɗin ƙofar, ya faɗi tim tare da ɓallewar jini a kansa. Nufarsa ta yi da gudu tana sakin wata ƙarar tashin hankali tana cewa, "Shikenan, kin kashe shi Hajiya, mun shiga uku mu." Riko hannuwan ta Hajiya ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Kada ki taɓa shi, babu aure tsakaninku." Zubewa ta yi a gurin ta yi zaman da ‘yan bori. Kanta da kwakwalwarta na juyawa, jin abun take kamar a mafarki. "Hamid ya sake ni?" Ta faɗa fili tare da miƙewa tana dafa bango. Ta nufo ɗakinta tana shiga ta zube a ƙasa, sai yanzu kukanta ya dawo sabo, zuciyarta na yi mata suya. Kanta na juyawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akifni khairan minha. Su take ta maimaitawa ba tare da tunanin mafita ba. Su take ta maimaitawa ba tare da tunanin mafita. Ta fi awa ɗaya a zaune a gurin, ba ta san lokacin da ya tafi ba, sai da wayarta ta yi ƙara sannan ta iya rarrafawa ta ɗauko ta, sannan sunan Saud ta gani ta ɗaga ta kara wayar a kunne tare da fashewa da kuka. Ta ce, "Saud, Hajiya ta raba ni da farin ciki na, na shiga uku na Saud, zuciyata za ta fashe, ina tunanin mutuwa ta ce ta iske ni a wannan lokaci." Salati Saud ta ɗauka ta ce, "Ta raba ko Umaima, yanzu ina Hamid ɗin?" Bata iya bata amsa ba saboda wata harɗewar da numfashinta yake. Saurin kashe wayar ta yi, inda Sau ta miƙe cikin fitar hayyaci ta ɗauki motarta ta nufi gidan Umaima, amma tana zuwa gateman ɗin ya sanar da ita kusan sati ba ta nan. Da mugun gudu ta juya ta nufi Sokoto Road, tana zuwa ta fara doka hon. Mai gadin ya zo ya buɗe fakin ta yi cikin tsananin birgita ta buɗe, ko kashe motar ba ta yi ba ta shiga cikin gidan. A durƙushe ta same ta riƙe da cikinta tana ta murƙususu tare da cije leɓe tana hawaye. Shiga ta yi da sauri ta riko ta tana cewa, "Subhanallahi Umaima, kada ki mutu dan Allah, tashi maza, tashi mu bar musu gidansu. Umaima, na yadda maraya bashi da gata a wannan zamanin. Wannan dalilin yasa na ware kaina saboda kunci da bakin cikin rayuwa ya ishe ni." Tana faɗin haka tana haɗawa Umaima kayanta cikin handbag ɗinta tare da jan ɗan akwatunan kayanta guda biyu da ke jingine a jikin bango. Ta fito da gudu gudu sauri sauri ta zuba a mota, ta dawo ta ɗauki wayar Umaima tare da magungunan da ta ɗaga to da ta ɗago ta da iyakar ƙarfinta, tana juyi kai tana kuka tana komai. Ta saka ta a mota ta shiga ta ja tare da zuge bakin gilas ɗin saboda gudun kada gateman ɗin ya gansu. Suka fita unguwan Hotoro. Unguwar Hotoro suka nufa, cikin wata haɗaɗɗiyar unguwa mai suna Farawa Layot. Suka shigo. Suka shiga unguwar, ganin 'yan yadda Sa'ud ta ga aminiyar tata tana riƙe cikinta ne sa ta nufar wani babban asibiti da ake Giza Zinat Clinic and Diagnostic. Ta shiga tare da fita da sauri ta yi ma likitocin bayani, suka nufo motar, aka kama ta ranga-ranga aka nufi cikin wani ɗaki da ita, suka dukufa a aikinsu. Bincike suka yi sosai akan ta tafi kafin suka gano inda gizo yake sakar. Tashin hankali da suke ciki ne yasa aka sanya mata hawan sassa mata hawan jini mai tsanani wanda zai sanya mata hawan jini mai tsanani wanda ya yi tasiri wajen lalata cikin da ke jikinta yake son fita, amma babu hali. Saboda haka suka fara ƙoƙarin ceto rayuwarta ta hanyar cire mata cikin, sannan suka ɗaura mata ruwa tare da neman jini, kasancewar kafin zuwan su asibitin ta zubar da jini ya fi leda bakwai ai biyu. Kallon likitan ta yi tare, "Dakta, in dai akwai a bamu mu saya, na yi muku transfer, ba ma da kuɗi cash a hannunmu." Bai wani damu ba, ya je ya bincika, ya yi sa aka samu leda ɗaya irin blood ɗinta, ya makala mata tare da rubuta mata magungunan ƙarin jini. Sau ta yi musu transfer ta account ɗinta kamar yadda ta faɗa masa, naira na guga naira har naira 140,000. Sai da aka mayar da Umaima ɗakin hutu sannan Sa'ud ta samu ganinta, lokacin har ta yi sallah take gida. In ta je gida ta dawo tana kwance a gadon, idanuwanta a lumshe, ta yi wani fari ta dashe saboda rashin isasshen jinin da take fama da shi. Kama hannunta Sauta cikin hawaye ta ce, "Sannu Bloody."
Ki yi haƙuri, ki daina kukan nan, kowane bawa baya wuce ƙaddarar shi, kin ji? Bude idonta ta rinka ya hankali har ta sauke sutar akan fuskar Sa'ud. Idanuwanta na ci gaba da malalar hawaye, ta ce, "Ina Uncle Hamid, Sa'ud? Wani hali yake ciki? Ya mutu ko?" Kada mata kai ta ce, "Yana nan Umaima, ba zai mutu ba insha Allah." Lumshe idonta ta koma yi daidai shigowar likitan ya fara duba ta, yace, "Alhamdulillah, jiki yayi kyau, sai fatan Allah ya mayar da na." Bude idonta ta yi da sauri da tsananin mamaki ta ce, "Kamar ya fa? Ban gane ba." Shafa gashin goshinta Sa'ud ta yi ta ce, "Damuwar da Hajiya ta jefa ki a ciki ce ta yi sanadiyar zubewar cikin jikinki, Umaima." Miƙewa ta ya tsorace ta ce, "Da gaske ya zube shi ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan farin cikin uncle ya zube. Me yasa ya zube? Dakta, ina son cikina yanzu. Shikenan na yi biyu babu, ba ubansa babu shi." Tausayinta ne ya cika zuciyar Sa'ud, ta kamo ta ta miƙe ta ce, "Insha Allah komai zai zo ƙarshe, Bludi. Na san akwai ciwo a raba mata da miji ba tare da neman shawarar ka ba, amma babu komai, akwai Allah, kuma ina tabbatar miki Hamid ba zai iya rabuwa da ke ba, saboda ke ce kadai zaki iya zama da shi ki biya masa buƙata wanda yake yanda yake so, kuma ya samu gamsuwa da ke 100%. Saboda haka kar ma ki wani damu, tunda kin ji kwari. Tashi mu karasa gida ki wanka mu nemi abin da za mu ci, kin ji?" Shi dai likitan min su kawai yake yi da kallon mamaki. "Dama matan aure ne ku?" Ya kasa jurewa ya tambaya. Kallonsa suka yi a tare, sauce ta yi ƙarfin halin cewa, "Eh, Husaina ta ce, amma don Allah dakta, mace da aka sake ta da ciki kuma cikin ya zube, matsayin iddata ya yake a musulunci?" Shafa kansa ya sannan ya zauna ya ce, "Ma'anar idda tana nufin tsarkin mahaifa. Tsarkin mahaifa kuwa shine yin jini bayan rabuwar aure. To wacce aka sake ta da ciki, kin ga ba za ta yi jini ba har sai ta haihu, shi yasa iddarta take da wahala. Bayan ta haihu, da zarar ta haihu to iddarta ta cika, ko a ranar za a iya daura mata aure. Kin ga kenan a shari'ance matar da aka sake ta da ciki ta yi bari, ko da a ranar da aka sake ta ne, to ita ta tsarkaka. Wannan shine amsar ki a taƙaice. Wallahu rasulullah, wallahu rasuli a'lam." Yana faɗin haka ya miƙe ya fita tare da basu sallama. Saboda ta kama hannunta suka fita. A sanye cikin Umaima yake ji take a sanye jikin Umaima yake ji take yi da ma za ta iya mayar da cikinta jikinta. Yanzu shikenan ta fita daga sahun matar auren Abdulhamid. Wasu hawaye masu zafin gaske ne suka gangaro mata. Da haka suka shiga motar suka nufi cikin unguwar. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi sannan suka yi fakin jikin wani ɗan matsakaicin flat house mai kyau. Sai da Sa'u ta tabbata sannan ta dawo sai da Sa'u ta tabbata ta dawo hayyacinta, ta buɗe mata ƙofa ta fita, tana ɗaga ƙafarta da ƙyar ta nufi ƙofar da ta ji Sa'ud ɗin na buɗewa. Ta buɗe mata ta shiga, tana bin gidan da kallo. Wata ƙofar ta ga ta sake ta buɗe. Nan ma Umaima ta sa kafarta cikin wani sanyi da ƙamshi mai daɗi ya dake hancinta. Ta lumshe idonta, duk da zuciyarta babu daɗi amma ta ji daɗin ƙamshin. Ta buɗe idonta tana bin falon da kallo. Ya yi kyau sosai, sai ƙofofi guda uku da suke a kulle. Zubewa ta yi a saman kujera tana sauke ajiyar zuciya, tana bin falon da kallo, amma gaba ɗaya hankalinta na wajen uncle ɗinta. Kowane hali yake ciki a yanzu? Abin da ta tambaye kanta kenan. Tana zaune Sa'ud ɗin ta shigo, ta cire hijab ɗinta tana murmushi ta ce, "Tashi tashi na kenan daga bacci kika kira ni, kin ga ko rigar bacci ban cire ba, nazari hijabi na fita." Kawar da kanta ta yi gefe saboda ba ta son hayaniya ko surutu. Ita ma bata ƙara yi mata magana ba. Ta buɗe ɗaya cikin ƙofofin ta shiga, bata jima ba ta fito, ta buɗe ɗayan ɗakin ta ce, "Bludi, ki shiga ki kwanta kafin na sama mana abin da zamu ci. Na san zuciyarki tana cike da zargi na ko da tarin tambayoyi a kaina da kuma tunanin meye ne yasa na ɗauko ki na kawo ki nan. To ki haƙuri, zan baki amsa nan da 'yan mintuna kaɗan." To baiwar Allah, ai ba ni kaɗai ba ne. Ahe ba ita kaɗai ba ne, dukan mu ma muna mamakin. Dama ba gidan babanki kike ba, a gidanki kike ne, kuma gidan ma wannan dan kareren gida. Eh, akwai matsala to, wallahi akwai matsala. Tana gama faɗa mata haka ta riko hannunta suka shiga ɗakin da ta buɗe mata. Mamaki ne cika zuciyar Umaima ganin ɗakin a shirye tsaf kamar na matar aure. Gado, wardrobe, madubi, Besat, komai dai akwai, sai wata ƙofa da take nuna alaman bathroom ne. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi kafin ta zauna a gefen gado. Ita kuma Sa'ud ta fita ta shiga ɗaya ƙofa ta fara haɗa musu abinci. Kusan awan su 4 da zuwa asibitin, amma har yanzu bai farfaɗo ba, ko numfashi baya iya yi sai da taimakon na'ura daga Hajiya har Anti Zara. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Sun ma manta da baiwar Allah Umaima da halin da za ta iya shiga, sai kawai kai komo da kowa kai da komowa kawai suke yi tare da likitoci. A haka har dare yayi, sai 10 saura Zara ta dubi Hajiya ta ce, "Hajiya, wai me yayi causing ɗin matsalar nan ne? Ina matansa da banga kowace a gurin nan ba?" Gaban Hajiya ne ya faɗi, ta miƙe da sauri ta ce, "Na shiga uku, na shiga uku na Zara, amanar Allah, wallahi na manta da ita." Tana faɗin haka ta fita da sauri, ta tari ɗan sau ta nufi gidan. Tun daga falo ta fara ganin gidan a hargitse. Ɗakinta ta nufa tana kwala mata kira, amma shiru. Tura kanta ta yi a ɗakin ta fara dube-dube, amma babu alamar mutum a gurin. Kunna light ɗin ɗakin ta yi, idanuwan ta ya sauka kan inda Umaiman ta zauna ɗazun. Ta ga yadda jini ya bushe a gurin. Ai da sauri ta shiga ta banka ƙofar ban ɗakin, amma babu wata alamar ta. An shiga toilet, babu alaman an shiga. Sake fita ta yi tana kalle-kalle a falon, sai yanzu idanuwan ta ya kai ga kan Nihal da Maliha da suke kwance a ƙasa kan tayi suna bacci. Matsawa ta yi da sauri gurin su tana haska su, fuskar su duk ta yi jirwaye da alaman kuka suka ci suka yi bacci. Hankalinta ya daɗa tashi, ta nufi wajen gidan ta fara kwalawa mai gadi kira. Ya iso da gudu gudu ya rusuna, ta ce, "Ina Umaima?" Ai da sauri ya kalle ta ce, "Ban ganta ba ni dai. Bayan an sa yallaɓai a mota kun tafi, na ga wata mota ta zo, amma ban ga wanda yake ciki ba, kuma bata daɗe ba ta fita." Bata tsaya bata lokacin sauraron shirme ba, ta juya gidan ta nufa. Safa da Marwa ita kam ta ga ta take yin ita kam fa ta ga ta kanta da yaran daga ta daga ta nema musu masauki, ta jangolo fitina. Yanzu daga ƙoƙarin da take na ganin ta ceci rayuwar yarinyar nan, yanzu a sai ta jangolo makanta fitina ne. Ina Umaima ta tafi? Wa ta sani a garin nan? Wa take da shi a garin bayan su da za ta je wajen shi ta zauna? Tambaya ce mara amsa Hajiya take yi wa kanta, har tana runtuma tuntuɓe, ta yi wannan ta yi wancan saboda tashin hankali. Ɗaya bai yaran ta yi ta kai su ɗakin su ta kwantar da su, ta kuma shiga ɗakin Umaima. Ita ce take ta leke-leke har ƙarƙashin gado wai ko za ta ga Umaima. Ta kuma yi tana rarraba idanuwa. A cikin halin da take ciki ne sai yanzu mata lura da duk wani abu da yake da mallakin Umaima babu shi a ɗakin. Zubewa ta ya ƙasa tana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanta yana wata muguwar sarawa a fili, tace, "Na shiga uku ni Zulaiha, yau na ga bala'i. Me hakan yake nufi? Baby ta gudu saboda na raba ta da abun da zai cutar da ita. Allah ka sani ba da wata muguwar manufa ne hakan ba. Allah, na ji tsoron kada yaron nan ya hallaka ta ne. Allah ka fitar da ni kunyar duniya, ka jefa marainiyarka a hannu na ƙwarai." Tana magana tana kuka mai ban tausayi. Wayewar garin yau ta yi da na sani ta yi da na sani ya fi mutanen Maiduguri yawa. Kowane mutum ɗaya ta yi da na saninsa sau ɗaya. To ku ƙirga, mutanen suna da yawa ne, dama su bakwai ne, ta yi da na sani ya kai sau bakwai. Ta gashi ɗanta tilon ɗanta yana kwance bai san inda kansa yake ba. Ga marainiyar Allah ta gudu, wallahi saboda ni ba za ka rayu cikin tsinuwar mahaifiyarka ba. Hamid, ka sake ni, sai ka sake ni. Hamid, wannan dalilin ne kaɗai yasa take son ta raba mu. Akwai wani kulli a zuciyarta. Kalaman Umaima ne suka rinka dawo mata tare da na Hamid din lokacin da yake kuka yana cewa, "Ki bar ni na rayu da farin ciki na Hajiya. Na yi miki alkawarin ba zan ƙara kusantar Umaima ba har abada. Hajiya, ita kaɗai ta rage min wadda take jin tausayi na. Hajiya, kada ki raba mu, tana so na, kuma ke ma shaida ce ina son ta. Babu wanda ya isa ya raba tsakanin hanta da jini." A matuƙar sanye ta miƙe ta fita zuwa ɗakinta, ta ɗauki wayarta ta fara kiran wayar Umaima. Tun kiran farko aka faɗa mata a kashe wayar take, amma bata daina kiran ba har sai da ta ga cajin wayar tata ya ɗauke.
Ta koma ta kwanta, zuciyarta ta yi mata wani mugun nauyi. Daidai lokacin kiran Daddy ya shigo. A tsorace Hajiya ta ɗaga, cikin rawar murya ta ce, "Hello Daddy." Bai iya amsawa ba, ya ce, "Na kira wayar babana na ji ta a kashe, na kira ta Umaimatu ita ma a kashe, na yi miki miss call ya fi 20 baki ɗaga ba. Zara ta kira ni ta ce min babana yana asibiti cikin mawuyacin hali da bai san wake a kansa ba. Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?" Za ta ba shi amsa ko ba za ta ba shi amsa ba? Kun faga manyan mutane ma fa ba sa ƙarya. Bari mu ga ƙarya za ta mishi ko ba za ta mishi ƙarya ba. Ni dai nawa ido ido ni nawa ina zaune ba abin da zan ce. Saboda haka ma da littafi na 14 don jin yadda za ta kasance. Ki danna min subscribe, in kuma ba ki danna subscribe ba to ki liking. Kin ga gobe kuma ko an zo an saka na 14n ma an jima ma ba za ki ji ba tunda ba ki danna subscribe ba ko. Amma in kin danna subscribe kin gani sai ki ji, kuma ki ji har na 30 din ma da ki ji. Amma ba ki danna kika danna ƙararrawar sanarwa ba, sai in saka wata mata riga ki ji. Shikenan, sai an jima